Addu'a ce. Abinda suke so su tabbatar shine kore karatun Fatiha a kabbarar farko. Suka ce saboda wato ainihin ita sallah da addu'a ce, ba sallah bace, saboda haka ba za a yi karatun Fatiha ba. Kuma suka zo suka ce idan mutum kabbarori biyu ko uku suka kubuce masa, to ba zai rama ba, saboda ai addu'a da zaka zo ka tara ana yin addu'a, ya ka shafa addu'an ba za ka ce kai ko bar ka rama wacce aka yi ta baya ba. To shi yasa suke ta ƙoƙarin su ce wai addu'a ce, addu'a ake a ciki, amma kuma sunanta sallah, kamar yadda manzo Allah ta'ala da farko a cikin Alqur'ani ya ambace ta a matsayin sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace ta a matsayin sallah. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk gaba ɗayan za su yi magana salatul janaza, ba wanda ya taba cewa du'aul janaza, kowa cewa yake mata me? Salatul janaza. Saboda haka sai zama sallah ce, sunanta sallah. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا ظاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك بن أنس عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نعى للناس النجاشي. من ذا الله صلى الله عليه وسلم يا سند رسول النجاشي، أصحمة النجاشي، wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi hijira ku tafi wajensa. Wani mutum ne da baya barin azal, baya zalunci, baya barin azalunci wanda yake tare da shi, wanda yake ƙarƙashin mulkinsa. Shi yasa da abubuwa suka yi yawa wa musulmi a Makka, al'amura suka tsananta, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su tafi can, tare da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba zuwa garin ba, amma Ubangiji madaukakin sarki ya masa wahayi, ya gaya musu cewa ga wannan bawa Allah, ku je ka sa mutanen ka su tafi wajensa. Haka sahabbai suka tattara suka gudu wajen Najashi. Sai Qurayshawa da suka fahimto cewa musulmai sun gudu sun tafi wajen Najashi, sai suka hada, akwai abokinsa wanda ya san shi, Sa'ad bin Abi Waqqas, abin nan ya san shi, sai ya tafi ya je same shi kafin musuluntar sa kenan. Ba Sa'ad bin Abi Waqqas ba, ha, Dahiyatul Arab, Amr ibn al-As. Amr ibn al-As sai suka tura shi ya tafi da kyaututtuka, ya je same shi, ya ce masa waɗannan mutanen sun gudo ne, bayi ne waɗanda suke so sun zama sabiyawa, sun bar addinin Qurayshawa, su kuma ba su shiga addinin ka ba. Saboda Qurayshawa suna so ka kama su, a haɗa su, a mayar musu da su. Sai ce to na ji naka, yanzu kuma ya kamata sai na ji nasu. To wannan shine kashin bayan shari'a. Shi sa Ali bin Abi Talib lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura shi Yaman, sai ce to aini ban iya hukunci ba, ban iya alƙalanci ba. Yace in khasm ya zo maka, kar ka yanke hukunci sai ka ji na wanda ya kawo ƙara. Yace tun daga lokacin na koyi alƙalanci. Kenan kashin bayan alƙalanci, kar ka yanke hukunci, kowa ya baka labari, ai wani kaza kaza kaza, ya kamata ka ji ɗaya ɓangaren. Mutane sau nawa suna zuwa su ƙera labarai akan wani dan su ɓata shi ko su cimma wani burinsu, amma ya kamata a ce an ji wato ainihin ɗaya ɓangaren. Saboda haka ya ce sai ya ji ɓangaren su, aka kira wasu suka yi ce to ga sunan yanzu kafin su shigo, farkon abin da zaka fara lura da shi, kaga duk wanda ya shigo sai ya zube ya kwanta maka, za ga ba su zube ba. Najashi ya zura ido kuwa, suna shigowa fadansa suka tsaitsaya. Ya ce ba ku zube yadda mutane suke zubewa ba. Suka ce la nasjudu illa lillah. Da mu musulmi abin da addinin mu ya koya mana shine ba mu zubewa kowa sai Allah madaukakin sarki. Ce to tunda addinin ku da ya ce haka shikenan. To shine duk inda mutum ya riko da addinin sa, inda tsakani da Allah yayi, to ba wanda ya kafi ƙarfin kowa. In kai shi saboda Allah, za ga kowaye ai Allah kace, to shi da baka zube masa ba ya kai Allah ne, a to dole ya saurara maka kenan. Yace to ka gani ai abin nan abin da suke cewa, har yayi musu tambayoyi, ce to ku tafi, ce a tsaya ka ji, akwai wata fa ce me baka san me suke cewa a Isa bin Maryam ba. Me ce ku tsaya, me kuke cewa Isa bin Maryam? Sai ce ba wani abu muke faɗa musu ba in ba abin da ubangijinmu ya gaya mana dangane da shi ba.
Ja'far bin Abi Talib radiyallahu anhu shine ya ce, to me yake cewa? Sai suka ba su ya karanta musu wazkur fil kitabi Maryam idh intabazat min ahliha har zuwa ƙarshe. Inni Abdullahi ana atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Allah ya ce dhalika Isa ibn Maryam. Shikenan sai isa ko daga kan kujerarsa ya ɗauki wani ɗan guntun tsinke ice, wallahi wannan bayanin da kuka yi ba ku ƙara wani abu akan bayanin da nake da shi akan Annabi Isa ba, ko da kamar wannan tsinken. Saboda haka ku tafi, ku baki na ne, duk wanda ya taba ku ya taba. Yace waɗannan kyaututtukan kuma duk da ka zo da su ka tattara su ka kamewa da masu su abin. To shine Annajashi al-yawm alladhi mata fi, ranar da ya rasu. Wannan yana tabbatar da cewa Najashi ya musulunta. Dalilin da yake nuna ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa sallah. Dalilin da yake nuna ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata akhukum, da wani dan uwanku ya rasu. Dalilin da yasa yake nuna ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce istaghfiru lahu, domin Allah ya hana ai. Ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu ulil qurba. To kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam an bashi wancan dokan, ba zai yi zo yayi. Idan Najashi yana can nesa, ga Abdullahi bin Ubay bin Salul wanda yake ma kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ake ai zai masa sallah. Umar ya ce ya Rasulullah, munafiki ne ba. Ya ce Umar, baka ji abin da Allah ya ce min ba? Ya ba da zabi ne, istaghfiru istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan fala yaghfir Allah. Yace Allah ya ban zabi, kuma na san na ƙara za a gafarta musu, za a gafarta, sai na ƙara. Saboda ka yi masa sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Abdullahi bin Ubay ibn Salul sallah, kuma ya tafi da shi ya raka shi kabarinsa. Kawai dai Annabi sallallahu bayan binne shi bai ɗau lokaci ba, so sai ya tafi. To sai Allah ta'ala ya saukar da aya cewa wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. To shikenan an yanke daga lokacin nan bai sake wa abin nan wani sallah. To kaga Najashi musulmi ne wanda ya ɓoye musuluncinsa. Babu wani wanda zai zo ice ana iya yi wani addu'an neman gafara ko har a yi masa sallama in ba musulmi ba ne. Asali inda ma za a sami tabbacin munafiki ne, ba za a yi masa sallah ba, domin ayan mata sauka akan munafukai ne farko. Saboda babu wani da akwai da'awa wacce take so ta game addinai, yanda ake da globalization yanzu ana so a yi wahdatul adyan, wai kar ka ma kai ma musulmi ne, wannan kafiri ne, wannan kirista ne, wannan bayahude ne. To wai duk hanya suke nema su je wajen Allah. So in dai hanyar ta kai su wajen Allah din shikenan, kawai kar ka tsangwame su, ka bar su suna kiristancin su neman aljanna suke, ka bar su suna yahudancin su neman aljanna suke. Mu abin da Allah ya ga mana, inna ad-dina 'inda Allah al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Saboda haka babu zancen ayiwa wani wanda ba musulmi ba addu'a ko har a kai ga cewa ai masa sallah dan ya mutu. Da a ce akwai wannan ƙofar, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa Abu Talib. Don Allah da kansa ya ce innaka la tahdi man ahbabta. Allah da kansa ya ba da shaidar soyayya da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga Abu Talib. Amma tun daga hanyar da yake kuma tsarin shari'a ga yadda ta ce, to haka ake, haka Annabi sallama ya bashi. Kenan babu wani wanda yake ba musulmi ba, da alakarsa da musulmai, duk kyautatawar da yawa musulmi, duk in shugaba ne, duk saukin sauƙaƙa da yawa musulmi, to yin yana da rai kace Allah ya sa ya musulunta. In lokacinsa kaga ana siyan shinkafa buhun 8,000, mai ana man fetur naira 65 man, to wannan kuma in an zo da abu mutane suka ce ba su so, sai ya ce to shikenan a bashi. Ya saba addinin mutane, ya saba al'adunsu. Ni shugaban mutane ne, ba shugaban turawa ba ne, ba turawa suka zaɓe ni ba, mutane na ne suka zaɓe ni dan in musu aiki. So babu dalilin da wasu can nesa wanda ban san al'adunmu ba, ban san rayuwarmu ba, su za su zo su ce min ga yadda zan yi, ga yadda zan yi, ga yadda zan yi. To.
To kaga in shugaban da ya wannan, sai ka ce masa addu'a, ka ce Allah ka sa ya musulunta wannan. Amma in bai musulunta bai tafi akan haka, duk wannan da ba za a yi masa addu'a ba. Wannan shine tsarin addinin musulunci. Idan addu'an sallar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa Najashi yana tabbatar da cewa Najashi na linnas Najashi al-yawm alladhi mata fi ranan da ya rasu, wa kharaja bihim ila al-musalla, manzo Allah sallallahu alaihi ya fita da su zuwa wajen sallah, fa saffa bihim, yi musu sahu, fa kabbara arba'a takbiratin, sai musu kabbara kabbara guda huɗu. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن عبد الله بن يوسف، وأخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى، كلاهما عن مالك. قال أخبرنا أبو صالح المؤذن قال أخبرنا أبو طاهر الزيادي قال أخبرنا أبو حامد البلالي قال حدثنا يحيى بن يحيى الربيع المكي بمكة سنة 259 و200، شكرة 259. قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: لما مات النجاشي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استغفروا له، neman masa gafara. قال وحدثنا سفيان عن الزهري عن سعيد: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى البقيع فكبر عليه أربعا. Ya fito da mutane wajen Baqi, sai suka yi masa kabbara kabbara guda huɗu. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi, akhrajahu min turuqin an az-Zuhri. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi rahimahullah ya ce: fi hadha al-hadith anwa'un min al-fiqh. Wannan hadisi in ka bibiye shi zaka ga akwai fiqhu da yawa a ciki kamar sauran hadisai. Minha jawazun na'i, a ciki akwai halaccin sanar da mutuwa. Halaccin sanar da mutuwa, duk da cewa akwai nasoshi ko bayanai na malamai da suke nuna haramcin na'i, sanar da mutuwa, wanda yana nufin kwakwaza mutuwa ɗin ɗaya, da kuma wata al'ada ta jahiliya waɗanda suna da wani ice wasu daga cikin garuruwansu a lokacin nan, wanda yake mai ƙarfi, idan an buga shi yana sauti da yawa, sai ya je a yi ta buga shi, a yi ta buga shi, sai a ce wane ya mutu. Kamar in an ji mutane sun ji buga wannan, sai saurara, sai su ji cewa wane ya mutu. Ko kuma a zo ƙofar gari, duk masu shigowa, wani yana ihu, in ya ihu sai a saurara ji me zai ce, sai a ce wane ya mutu. Kamar yadda al'adar maguzancin Bahaushe take da can, Bahaushe yana da wacce ake ce mata makokiya. Ita makokiya sana'ar ta kenan, dan ba kowace ce take bayan sami mai murya. To ya aka yi mutuwa, ya je a gaya mata ce wane ya mutu, a biya kuɗi. To shine sai ta fito ta ihu tana kwara kururuwa. Shine Bahaushe yake cewa an fasa kururuwan wane, ma'ana wane ya mutu kenan, an fasa kururuwansa. To ba kowa zai iya fasa kururuwan ba, sai an kirawo mu. To kaga irin wannan, babu shakka wannan ya saba a tsarin addinin musulunci, ya saba wa tsarin shari'a. To wannan haramun ne. Amma bayani da za a yi cewa wani Allah ya masa rasuwa, za a yi sallah ƙarfe kaza, wannan ya halatta. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da sahabbansa, wani Allah ya masa rasuwa, saboda haka ku zo mu je mu masa sallah. To a cikin wannan hadisin za a fahimci wato jawazun na'i, wa huwa an yunadiya fi nas, a faɗa cikin mutane, anna fulanan qad mata, wani ya rasul, yashhadu janazatahu. Manufa shine su zo su abin sai a faɗi ma lokacin janazansa. Rawa Ibrahim an Alqama an Abdullah annahu qala: iyyakum wan na'i, ina horon ku kakku yadda ku yi na'i, fa inna na'i min amali jahiliya, domin yin na'i yana daga cikin ayyukan jahiliya. Wa rafa'ahu ba'dhum wal waqfu asah. Wasu daga cikin malamai ma suna ganin an danganta hanin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma a bashi cewa akan sahabi wannan shine yafi. Kuma ka gani wannan sai ya ce don yana cikin aikin jahiliya. To in an yi irin yadda jahiliya ko ake yin sa a lokacin jahiliya din, to shine haramci zai shiga. Amma in kawai mujarradin sanarwa ne dan mutane su halarci janaza ko wani abu da ya shafi hukunce hukunce, misali wanda yake bin sa bashi ko wanda yake bi bashi ko wani abu da ya kama da irin waɗannan abubuwan, mutane su san cewa ya mutu, to wannan babu laifi a ciki. Wa ruya an Huzaifa annahu qala: idza muttu fala tu'zinu bi ahadan. Idan ya ce Huzaifa ya ce bin Yaman radiyallahu anhu ce inna mutu ni kar ku sanar da kowa, kar ku ji ku tayata, inni akhafu an yakuna na'im, dan ina gurin kar abin ya wuce gona da iri har ya tafi irin na'im da ake lokacin jahiliya.
Fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yanha 'anil na'i, ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana hani akan na'i. Wannan hadisin Tirmidhi, wasu magana kan sanadi. Ko ma misali ala fardi sihhatihi, sai a ce irin wancan na'i din na jahiliya. Wa dhahaba qaumun ila annahu la ba'sa an yu'lama bihi ikhwanuhu wa aqaribuhu. Wasu malamai suka ce a ai ba laifi ba ne a sanar da ƴan uwansa da makusantansa. Wa bi qala Ibrahim an-Nakhai kama qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi ahli Mu'ta. Yace a gashi na annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a lokacin Mu'ta, ya ce akhadha ar-rayata Zaidun fa usiba. Yanzu tuta ɗin nan Zaidu ya karɓe ta, shi ma an kashe shi. Thumma akhadhaha Ja'far fa usiba. Ja'far kuma ya karɓe wato tutan hannunsa bayan an sare shi, fa usiba, shi ma kuma an kashe shi. Thumma akhadha Abdullah ibn Rawaha, sannan Abdullah ibn Rawaha ya cafe tutan bata ba tutan musulmi, fa usiba, shi ma an kashe shi. To kaga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da me mutuwan waɗannan shahadan su gaba ɗaya waɗannan guda uku, tare da cewa ma suna can wani waje a nesa. Wan Najashi kana musliman, Ashamatan Najashi musulmi ne, yaktumu imanahu, yana ɓoye imaninsa. Da ya faɗa ya ce ba dan kamben nan da yake kaina ba, nauyin yana nufin nauyin al'umma, ya ce da na tafi, ina da iko, da na tafi na je na ga wannan annabin naku na dinga wanke masa kafa. Kaga wannan yana nuna yayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fima baina qaumin kuffar, tsakankanin mutanen da suke kafirai, walam yakun bi hadratihi man yaqumu bi haqqihi fi salati alai, ba kuma wanda zai masa sallah a cikin mutanensa, saboda ba su ma san cewa da yawansu ba su ma san cewa ga addinin da yake bi ba. Falazima ar-rasul sallallahu alaihi wasallam an yaquma bihi, shi sa abin ya lazimci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yayi masa sallah din. Wa kadhalika man alima bi mauti rajulin bi madiya'atin lam yusalli alaihi fa alaihi an yusalli alaihi. Haka nan wanda ya san cewa ga wani mutum ya mutu a wani guri kuma ba wanda zai masa sallah a wurin, to za a yi masa sallah. Kamar ce wasu sojoji ne su tafi su fada a jirgi wani guri wanda ba za a iya ma ɗauko gawawwakin su, su za a yi musu sallah a irin wannan. Ko wani mutum ya mutu a hannun wasu mutane, irin mutanen da za su mutu a hannun masu garkuwa da mutane, kaga waɗannan ba za su yi wa mutum sallah ba, ballantana su to kuma ba da gawarsu za su yi ba. In an samu labari tabbacin mutum ya rasu, za a yi masa salatul ghaib, shine in mutum ya mutu a inda ba za a yi masa sallah ba. Wa min fawaidil hadith, yana daga cikin fa'idodin da za a fa'idanta daga wannan hadisin da aka karanta, shine jawazu salati ala al-mayyit al-ghaib, ayiwa mamacin da yake baya nan ya mutu a wani guri can ayi masa sallah. Wa yatawajjahuna ila al-qibla, ko mutane su fuskanci al-qibla ba garin da yake ba. La ila baladil mayyit, ba garin da mamacin yake ba, in kana fi ghairi jihati al-qibla, musamman ce garin ba a jihar al-qibla yake ba. Huwa qawlu akthari ahli al-ilm. Wa ta halatta daga cikin suka ce wannan, wasu suka ce khususiyar manzon Allah ne. A lokacin nan da suke magana, lokacin ba su san cewa za a sami waya da duniya za ta zama global village ko yadda ake faɗa. Ce shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine kadai yake iya sanin ai wane ya mutu a wani guri, saboda sauran mutane ba za su sani ba. To ya za ya halatta kuma in mutum ya mutu shekara ko watanni sai labari ya zo cewa ya mutu, suka ce to shi za a yi masa salatul janazati. Kuma ana yin salatul janazati ne in mutum ya rasu. Sannan in aka zo addu'an ana cewa Allahumma ghafir lahu, wanda yake gaba suka ce to wannan kuma baya nan, ake ce Allahumma ghafir lahu. To sai malamai suka ce a'a, na farko ba khususiya ba ne, domin in duk abin da kace khususiya ne sai ka kawo dalili. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in dai yayi aiki to ka kwaikwaye shi, ba za ka kwaikwaye shi ba a ce khususiya ne, to kawo dalilin da yake nuna cewa wannan abin khususiya ne. Sannan ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne kadai yayi masa sallan ba, da shi da sahabbansa. Mai riwayan ya ce ni a sahu na uku nake. Da kaga kenan sahabbai sun yi masa abin nan sallan, ba annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne kadai yayi masa sallah. Sai kace Allahumma ghafir lahu ko da baya nan, to ce ai Allah ya kawo Janazan ma gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, shi yana ganin ta, shi yasa ya mata sallah. Aka ce sahabbai kuma ba sa ganin ta sun mata sallah. To daga wannan la yaqumu hujja, ba zai iya zama hujjan da za a iya dogara da ita ba. وذهب بعضهم إلى أن الصلاة على الميت الغائب لا تجوز، وهو قول أصحاب الرأي، وزعموا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان مخصوصا بها. Suka ce khususiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Wa hadha da'ifun li'anna al-iqtida'a bihi fi af'alihi wajibun 'ala al-kaffati. Yin koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da yi, wannan wajibi ne gaba ɗayan aikinsa, sai an sami dalili. Ma lam yaqum dalilu takhsisi, in dai ba a sami dalilin da yake nuna keɓantar wannan aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yin azumin wisal ko yasa da wasu suka yi, suka ji ce kada wanda yi ce innaka tuwasilu, ai kai kana yi, sai ce a ni ba kaman ku nake, fa inna ma yut'imuni rabbi wa yasqini. Saboda wannan sai zama wisal khususiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya ce khususiya ce, za ce ina dalili? Ya ce ga dalili na. ولا تجوز دعوى التخصيص ها هنا لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يصلي عليه وحده. Bai kamata ai da'awan takhsisi a nan ba, domin ba manzon Allah shi kadai ba ne yayi masa sallah, inna ma salla ma'an nas, ai da tare da mutane suka yi masa sallah. Saboda ka salatul ghaib ta halatta, musamman ga mutumin da yake ya rasu a inda yake zaton mutane ba za a sami waɗanda za su yi masa sallah ba. Saboda haka sai mutane ko a wata ƙasar ko a wani garin sai su yi masa sallah. Qala al-Khattabi laysa fihi mustadal, lanna wannan ce ba abin da za a iya kafa hujja da shi ba ne, lanna an-Najashi kana musliman baina dhahrani qaumin kuffar, domin shi Najashi yana musulmi ne a tsakankanin mutanen da ba musulmi ba. Wa qada an-nabi sallallahu alaihi wasallam haqqahu fi salati alayhi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauke nauyin musulmi dangane da shi na yi masa sallah. Kaga yana daga cikin haƙƙin musulmi akan ƴan uwansa musulmi ya mutu su yi masa sallah. Fa amma al-mayyit al-muslimu fil balad al-akhar, amma in wani musulmi a wani gari ya rasu, falaysa ka ha'ula'i li'annahu qad qada haqqahu as-salatu alayhi ghayru. To shi ba kamar sauran, ba kamar Najashi ba ne, a inda yake idan akwai musulmi suka yi masa sallah, wannan haƙƙin an sauke shi. Ghayruhu min al-muslimina fi baladihi, wa sun saukewa waɗanda suke ‘yan garinsa, to ba sai sun yi sallah ba. Shi sa malamai mafiya yawa sun tafi akan cewa, har Imam Al-Albani da sauran malamai, cewa in an yi masa sallah a wani garin, to ba sai an sake masa sallah a garinsu ba. Wa minha, daga cikin fawaid ɗin da za a fa'idanta daga wannan hadisin, annahu yukabbiru ala aljanazati arba'an, za a yi kabbara akan janaza ne kabbara huɗu. Wa huwa qawlu akthari ahli al-ilm min as-sahabati faman ba'dahum, shine zancen ko ra'ayin malamai mafiya yawa tun daga kan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a waɗanda suka zo bayan su. Wa ilayhi dhaba ath-Thawri wa Malik wa Ibn al-Mubarak wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq wa ashabur ra'i. Wa huwa akhiru ma fa'alahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, shine kuma ƙarshen aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi ya firin jayi, domin in annabi sallallahu alaihi yayi ayyuka kala daban-daban dangane da wata ibada, to ana lura da cewa a me ya kare ƙarshen rayuwarsa me yi. Saboda ka za a iya cewa ma wannan ya goge na baya, ko kuma a bar shi mafi karanci a yi jam'i, a ce waɗannan ɗin ma sun halatta, amma wannan shi ne yafi, saboda Annabi sallallahu alaihi akan wannan ya bar mu. قال سعيد بن المسيب: يكبر بالليل والنهار والسفر والحضر أربعا. Ba bambanci, kar wani ya mutu a tafiya a ce ai kasarin salatin. A ba sallah bace, sallah ce kuma arba arba takbira da ake yi. In kai kiyasi da salloli da kake yi a tafiya, ba ya ce ai kasaru ba, ya kabbara nawa kenan? To shi yasa malamin ce was-safar wal hadar arba'an, ba wannan ƙofar riƙa ce shi ita ma bara ai kasaru, ai raka, ai kabbara guda huɗu, guda biyu. Wa dhahaba ba'd ahli al-ilm min as-sahabati wa ghayruhum ila annahu yukabbiru khamsan, wasu kace za a yi kabbara guda biyar ne. Wa qala Ahmad wa Ishaq: idza kabbara al-imam khamsan fa innahu yattabi'u al-imama. Haka dole in dai yayi biyar sai kai, ba kamar sallah sauran salloli ba ne ba. In liman ya tashi raka'a ta biyar a sallah azhar, ba za a bi shi ba. In ya tashi raka'a ta huɗu a sallar magriba, ba za a bi shi ba.
In an yi kabbara ma bai dawo ba, a yi masa magana cewa kai sallah ta ci gaba, wannan raka'a ta huɗu ce zaka kara, sallar magariba kuma muke. Da sai liman ya dawo. Mana ba abin liman in yayi kuskuren zai kara, amma wannan sallar in liman yayi kabbara ta biyar to dole sai kayi. In yayi ta shida sai kayi, in yayi ta bakwai sai kayi, in yayi ta takwas sai kayi, in yayi ta tara sai kayi. Domin shine riwayat sun zo da yawa, duk riwayoyin sun nuna har tara. Dan riwaya ta zo Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa Hamza sayyidu shuhada kabbara tara. Saboda kayan liman yayi ta kabbara, in ya tafi 10 ne sai ka tsaya. Ya zo da ba sami wata riwaya da ta nuna an haura tara ba, to su tara ne iyaka iyakai iyaka iyakar tikewa, to za ka tsaya a nan ne. Saboda haka idan yayi biyar dole ka bi shi. Ruya an Abdurrahman bin Abi Layla qala kana Zaid ibn Arqam yukabbiru ala janaizina arba'an, ce kabbara huɗu yake yi. Wa innahu kabbara ala janazatin khamsan, wata ran sai muka ga yayi kabbara biyar. Fasalnahu an dhalika, da muka ce muka ga kai kabbara biyar. Fa qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukabbiruha, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yana yin haka. Wa ruya an Ali annahu kana yukabbiru ala ahli Badr sittan. Ali bin Abi Talib wanda da ya je Badr in ya rasu, in ya zo zai masa sallah kabbara shida yake. Wa ala ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam khamsan, in ya zo zai wa sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sallah sai ya musu biyar. Wa ala sa'irin nasi arba'an, sauran mutane kuma sai ya musu huɗu. Wa an Ibn Mas'ud annahu qala laysa lahu waqtun, ba a yanke cewa dole sai kaza ba. Kabbara ma kabbara, kabbir ma kabbara al-imam, in dai liman yayi kabbara kai. Fa idan sarafa fansarif, in yi sallama kai sallama. Wa qala Ibrahim an-Nakhai qadima rajulun min ashabi Mu'adh, ce wani mutum daga cikin ɗaliban Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu ya zo, fa kabbara ala janazatin, sai kabbara ya jagoranci sallan janaza, sai kabbara akan wata janaza. Fa ajiba minhu ashabu Abdullah, sai ɗaliban Abdullah bin Mas'ud suka yi mamaki adadin kabbaran da yayi. Fa kabbara alaihi khamsan, yayi masa kabbara guda biyar, sai suka yi mamaki. Fa qala Abdullah, sai Abdullah ya ce kullu dhalika qad kana, sai aka ku yi mamaki, duk ana yin haka ne, arba'an wa khamsan wa sittan wa sab'an, ana yin biyar, ana yin huɗu, ana yin biyar, ana yin shida, ana yin bakwai. Fajtama'na ala arba'in, amma Musa ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ƙarshen aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai muka yi ijma'i akan guda huɗu, muke yin guda huɗu. Amma in kuka ga biyar ba tana da asali, tana da tushe. Wa ruwa an Abi Wa'il qala kanu yukabbiruna ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sab'an wa khamsan wa arba'an, fajama'ahum Umar bin Khattab ala arba'i takbirat. Sai Umar bin Khattab ya tattare ce a tsaya akan guda huɗu. Aka ce Imam Nawawi yana magana ce an lura cewa limamai din suna, ko liman yana duba alakarsa da mamaci. Liman ya zo zai wa sirikinsa sallah, sallar janaza, sai ta kabbara Allahu akbar Allah amin. Kuma wani ne kuma wata bai san aka ce za wani ya rasu za a yi zai je huɗu. To kaga wannan yana iya ba da wani damuwa a zukatan wato dangin su, sai wani da yake danginsa ne sai ya masa kabbara bakwai, wani kuma da yake wannan kuma kaga da yake dan uwanmu ne bai ma san shi ba wata ko kuma ba, sai ya masa huɗu. To saboda ka saddan lidhari'a, sai Umar bin Khattab ya ce a tsaya akan hududin kawai. Wa kana Ibn Abbas yara takbira ala aljanazati thalathan. Abdullahi ibn Abbas yana ganin uku ne, amma ba fa uku yake, abin da yake nufi shine shi Abdullahi bin Abbas saboda tabbatar da cewa salatul janazati salatun, sai ce kabbara uku ake ce. To ai kai huɗu muka ga kana ya ce, ai ta farkon takbiratul ihram ce, ya ce takbiratul ihram ce, ya ce salatul eid da ake yi ai kaga ba irga da kabbara harama, ko ba irga da kabbara harama, ko sauran sallah da kake yi ai kabbara harama ita mai cin gashin kanta ce. Inda zaka lissafa kabbarorin ba zaka lissafa da cikin sauran kabbarori ba, dan matsayinta da daban ne. Sai da za ce kabbara nawa ake a sallar, sai ka ce kabbara kaza ne guda ɗaya takbiratul ihram, wannan ita rukuni ce daga cikin rukunan sallah. Sauran kuma guda kaza su kuma Sunna ne a cikin sallah. Saboda haka yana ganin da ya ce guda uku ake, in yi guda ɗaya ta farko sai ya ƙara guda uku. Kaga dai gaba ɗayan an haɗa guda nawa kenan? Guda huɗu kenan. Wa qala Humayd: salla bina Anas fa kabbara thalathan thumma sallama, fa qila lahu. Anas bin Malik yayi wato salla, fa kabbara sai kabbara uku, thumma sallama, sannan sai sallama. Fa qila lahu, sai aka ce: ya Anas, kabbara uku kaifa? Fastaqbala al-qibla, sai ya juya ya ƙara kallon al-qibla, thumma kabbara ar-rabi'a, sai yi kabbara ta huɗu, thumma sallama, sannan sai ya sallama. To nan ma ƙarin wani bambanci da yake tsakanin sauran salloli da wannan, ita ba sujudin sahwi, amma in an yi sahwi din kuma ana mai da abin da aka yi. In liman yayi kabbara uku yayi sallama, sai a ce masa kabbara uku kai, kuma zai iya yiwa yayi kabbara din yayi sake ya sake ya zata yayi huɗu, sai ya sallama. In ya sallama sai a ce a akrama kallah, kabbara uku akai, sai i juya sai ya karasa guda ɗaya. In ya karasa guda ɗaya ya sake yin sallama, sannan kuma ba sujud ba'di, shikenan sai a tafi. Wannan abin da yake ƙara bambanta wancan, kuma abin da yake tabbatar da cewa wancan aikin na Abdullahi dan Abbas ga abin da ake nufi, domin inda ukun ce da kaga shi anan zai ce a to ya isa, ai dama akwai ƙofar yin uku. Thumma kabbara rabi'a thumma sallama. Wa man adraka al-imama fi salati al-janazati kabbara. Wanda ya zo ana sallar janaza kawai zai kabbara ne ya shiga sallar. Thumma idza sallama al-imam qada ma fatahu min at-takbirat. Liman yayi sallama sai mai gurbin abin da ya kubuce masa daga cikin kabbarori. Yarwa zalika an Ibn Sirin wa Ibn Shihab qala Anas ibn Malik: at-takbiratu al-wahida istiftahu as-salah. Kabbaran ta farko ɗin nan ta buɗe sallah ce. Sauran ta ukun ai dama kaga kafin ta ai ba a karanta komai, ita za a yi sannan a fara karatu. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi rahimahullah ya ce: wat-tahlilu anha bit-taslim. Abinda yake kawo ƙarshen wannan sallan shine yin sallama. Waqtalafu fi adadihi, malamai sun ƙari junan su ilimi dangane da sallama nawa ake yi. Faru yani farawa Abdullah ibn Mas'ud an Nabi sallallahu alaihi wasallam misla at-taslim fi salah, kamar yanda ake yin sallama a sallah, yani taslimataini, yana nufin sallama guda biyu. Wa ana Abdullah ibn Abi Aufa annahu sallama an yaminihi wa an shimali. Abdullah ibn Abi Aufa shi mai sallama guda biyu, yayi dama yayi hagu. Wa qala: inni la azidukum ala ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasna'u. Yace kar ku ga na yi sallama guda biyu, ba zan yi na ƙara muku wani abu akan abin da na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi ba. Wa ruya an Abi Hurairah marfu'an taslimatan wahida. Amma abin da aka rawaito daga Abu Hurairah shine sallar janaza sallama da yake. Wa ruya an Ali wa Ibn Umar wa Ibn Abbas wa Jabir taslimatan wahida. Duk gaba da waɗannan an rawaito yin ta sallama guda da shi sa malamai suka ce sallama guda ɗaya ta fi rinjaye akan yin sallama guda biyu a salatul janaza. وروى مجاهد عن ابن عباس أنه كان يسلم في الجنازة تسليمة. النكرة لا بد لها من صفة، تسليمة واحدة، سلم لا خفية كما أبوي. Shi sa aka ce sunna na manzo Allah sallallahu alaihi shine yin sallama daga sallar janaza ƙasa ƙasa, koda kuwa akwai mutane da yawa. Liman kada yayi sallama da niyyar ya ji yadda waɗanda suke can baya sallamarsa. To ya za su san an yi sallama? Shine yayi sallama ya sahun farko kawai ya ji, sai sahun farko ya sallama, sahu na baya ya ji, sahu na baya ya sallama, sahun da yake biye da shi ya ji. So ba daidai sai ya saba sallah ta yi, amma ba a bi gwadaben sunna ba in liman ya kwalla sallama da ƙarfi yanda waɗanda yana son duk waɗanda suke ciki su. To sallaman salatul janaza koda da mutane da yawa ba su ake yi sai an yi ta dole lokaci ɗaya ba. Waɗanda suke bayan liman kai tsaye su ji su isar wa waɗanda suke bayan su, su ma waɗanda suke bayan su ji, sai wanda suke bayan su ji, kowa yi. Ba sai an kwalla yanda inda a sallah ne ya kamata liman yayi da ƙarfi dan kowa ya ji ayi sallama a lokaci guda. An a salatul janaza ne yayi ta khafiya a ɓoye yadda dai waɗanda suke kusa da shi za su ji sallama din.
Na? A sallaman kawai. Ai yanzu akan banda kabarbari, kabarbari zai daga muryansa yadda sauran mutane za su. وعن عبد الله بن عمر أنه كان إذا صلى على الجنائز يسلم حتى يسمع من يليه. Haka Abdullahi dan Umar in yayi sallama yana yin sallama ne wanda suke jin jikinsa kawai su ji. Wa an Ibrahim annahu sallama taslimatan wahida an yamini. Wa rafu al-yadaini sunna fi takbirati al-ula. Mutum ya daga hannunsa sunna ne a kabbara ta farko min salatil janaza. Wa ikhtalafa ahlul ilmi fi sa'ir at-takbirat. Amma malamai wato sun ƙara junansu ilimi a sauran kabbarori. Fa zaba jama'atun min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallama minhum Abdullah Ibn Umar annahu yarfa'u yadayhi hadwa minkibaihi fi kulli takbira. Wa an Anas mithluhu. Anas ma an samu haka yake. Wa bihi qala Sa'id bin al-Musayyib wa Urwa bin az-Zubair wa yurwa an Ata bin Abi Rabah wal Hasan wa ibn Sirin wa Umar bin Abd al-Aziz, wa huwa qawl Ibn al-Mubarak wa Shafi wa Ahmad wa Ishaq. Ta daga hannu. Wa dhahaba qaumun ila annahu la yarfa'u illa fi at-takbirati al-ula. Wasu ka ce a kabbara farko ne kawai za a daga hannu. Wa huwa qawlu ath-Thawri, Sufyan ath-Thawri wa ashab ar-ra'i. Wa ikhtalafu fil jam'i bayna wannan wato mas'ala ce takadu ta'dilul kiffatan, kusan a ce bangarori guda biyu ko ne sukan yi kawo dalilan da za su iya rinjayar da ɓangaren su a sallar janaza da sallar idi, cewa bayan kabbarar farko za a iya daga hannu a sauran kabbarori ko kuwa dukkanin salloli in kowace kabbara kai maka daga hannu yayi. Fi kulli raf'in wa khafdin takbira, kowane durkufawa da dagowa za a yi yin kabbara. Wannan sallah azhar da sauran salloli ke da sallan farilla da sallan nafila, amma banda sallar wato janaza da sallar idaini, karamar sallah da babbar sallah. Wannan malamai sun tattauna. Wasu suna ganin daga kabbarar farko wanda muttafaqun alaihi mutum zai daga hannunsa. To bayan wannan kabbarorin fa kabbara ta biyu, ta uku, ta huɗu a sallar janaza, ko har ta biyar, ta shida, ta bakwai a salatul eid, mutum zai ci gaba da daga hannu ko ba zai daga hannu? To kaga ko tun lokacin saban su sallama akwai wannan tattaunawa. Saboda kai wasu malaman suna rinjayar da wannan, wasu suna rinjayar da wannan. In kaga mutum yayi wani ba abin zargi ba ne ba, yana da madogara. Waqt na zai tsaya. Eh, shine yana da hujja da madogara ma. In kaga kuma wani yana ta daga hannu kaka harare shi. Eh. واختلفوا في الجمع بين اليدين والقبض باليمين على الشمال. To ita ma za a dora hannu, za a riƙe hannu a dora a ƙirji ko kuwa? Wa dhahaba ba'dhum ila annahu yaqbidu kama fi salah. Tunda haka ake a sallah, kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya kira ta sallah, sai ai yadda ake a sallah. روي عن أبي هريرة بإسناد غريب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كبر على جنازة فرفع يديه في أول تكبيرة ووضع اليمنى على اليسرى. An kawo wannan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kabbara kuma ya dora hannunsa. Wa zakara an ibn dhukira an ibn al-Mubarak annahu la yaqbid. Amma Abdullah ibn al-Mubarak aka ce shi baya in ya daga yi kabbara aji hannunsa yake. Wa qala al-Hasan adraktu an-nas wa ahaqquhum bis salati ala janaizihim maraduhum li fara'idihim. Yana maganin waye ya fi cancanta yayi musu sallah. Sai aka ce ni dai na tarar mutane yawanci ane musu sallah ko a gabatar da wanda zai musu sallah shine wanda suka yadda da shi wajen jagorantar sallar su ta farilla. Shi isa malamai da yawa suka ce ba daidai ba ne ba mutum yana unguwa, sallar azhar ga limaminsa, sallar la'asar ga limaminsa, sallar magriba, isha, asuba tare suke sallah koyaushe. Idan ya rasu sai ga kuma malam wane ya zo ko malam wane ya zo wajen janazarsa, ba shi ya ba da wasiya cewa ina son malam wane ya min janaza, ya min sallah ba, saboda a girmama malam wane ga limamin sa fa da yake masa sallah kullum, da ce malam wane ya shige ya jagoranci sallah. Wannan kuskure ne. Abin da ya kamata in ya ba da wasiya, wasiya yayi addu'a yayi masa sallah. In bai ba da wasiya ba, limamin sa da yake masa sallah yayi masa sallah.
Shine Hassan al-Basri ya ce shi abin da ya ga mutane suna yi kenan. Wanda iya da igamsu ya bi shi a sallar barilla, to shi ya kamata. In yana bin sa sallah ko da shi ya gamsu da imaninsa da saninsa ga hukunce hukunce ko da wanda haka shi ya kamata a gabatar. Qala Shafi'i: fal wali ahaqqu bis salati min al wali. Ce waliyin mutum ce fi cancanta yayi sallah akan wato shugaba. Wannan ma matsala ce da akwai tattauna a kanta, cewa shugaba ne ya kamata yayi sallah, inda a ce wani babban mutum ne, ba unguwar za a yi masa sallah ba, gidan sarki aka kai shi za a yi masa sallah. Ai an kai shi gidan sarki, wa ya kamata ya masa sallah? Yawa wasu suka ce sarki ne zai masa sallah, saboda lokacin da aka kashe Ali bin Abi Talib, sai Hassan bin Ali sai ce da ɗaya cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda yake kuma shine sarkin Madina, sai ce masa shige kai masa sallah, domin haka na samu ko abin da na gani daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinka na sarki a Madina. Wasu malamin suka ce a'a, abin da za yi shine za a bi wannan daki daki din kamar yadda malamai suka kawo, ce falwali ahaqqu bis salati min alwali lianna hadha min al-umuri al-khassa, wannan wasu abubuwa ne da suka keɓanci mutum. Wa haqqu qarabatu al-ab, haqqu qarabatihi al-ab, wanda yafi kusa da shi kuwa in babansa yana nan shine baba. Thumma al-jaddu min qibali al-ab, sannan kakansa na ɓangaren uba. Thumma al-walad wa waladul waladi, sannan ɗansa, sannan jikansa. Thumma al-akhu lil ab wal um, sannan ɗan uwansa shaqiqi. Thumma al-akhu lil ab, sannan ɗan uwansa li abi. Thumma aqrabuhum bihi, sannan sai a samu kuma waye mafi kusanci da shi, asaba wanda yafi kusanci da shi. Qala radiyallahu an wa ila hadha dhahaba ba'd ahli al-ilm, ya ce to wasu daga cikin malamai akan haka suka tafi. Wa ausa Abdullah bin Mughaffal, Abdullah bin Mughaffal sabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, yana ɗaya daga cikin waɗanda aka yi bai'atu shajara, ahli shajara, wanda Allah ta'ala ya ba su certificate tun daga duniya na yadda da su. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara. Yace lokacin da muke gindin bishiyar ma akwai wani reshe ya yi ƙasa kuma daidai kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni na kama reshen na riƙe haka aka yi wannan bai'a ne. To yana daga cikin manyan sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda kuma yayi tsawon lokaci. To yana cewa qala liyalini ashabi, ya ce shi in aka zo sallah sahun farko ma ya kamata ɗalibansa da yan uwansa zama su ne a sahun farko a wajen sallah. Yace kuma wala yusalli alayya Ibnu Zayyat, kar a yadda a bar Ibnu Zayyad ya mun sallah, shine sarki kuma a Basra. Yace kar a yadda a bar Ibnu Zayyad ya mun sallah. Shi sa Abu Barzat al-Aslami shi ya masa sallah. Me yasa a lokacin nan kenan sahabban sallama in suka ga sarki ya zama tantiri, ba mutumin kirki ba, a sharari, ba nagartacce ba, ba wanda yake wato kula da abubuwan addinin musulunci ba, ya fi ma yayata abubuwan kafirai da abubuwa da yawa a tattare da shi, to mutum yana iya cewa kare masa sallah. Domin ai kana bukatan wanda zai addu'a kana sa ran a amsa ne ko? In ka san sarkin ku shi addinin ma kawai dan an haife shi a garin da ake addini ne, amma ba damunsa addinin yayi ba, yana ganin ma cewa abubuwan da ake yi a shari'ar musulunci ma kurakurai ne a irin wannan wato karni din, bai kamata na yin abubuwa da aka yi su a karnin lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Kaga wannan yana ƙoƙarin ya ci gyaran Allah da manzansa, to kana iya ba da wasiya. Ana iya ba da wasiya ga ce kada sarki ya mun sallah, ka ce wane ya mun sallah, saboda shi Ibn Zayyad ai kowa sa a sharari shine sarki abin nan, shi ya hada rundunar da aka kashe Hussein a shekara ta 61 ko wasu su ce da bakwai, kuma aka yanko kan rundunar Hussein bin Ali bin Abi Talib aka kawo masa, saboda kekashewar zuciyarsa yasa sanda yana ɗaga leɓansa, ya ce kaga wannan wushiryar, ban taba ganin wushirya mai kyau irin wannan ba. Zaid bin Arqam da yake gurin ya ce wallahi ban taba ganin wani mai kama a lokacin nan da manzon Allah sun sallama irin wannan fuskar da aka kawo kan a wurin ba. Aka kawo masa kan Hussein bin Ali an yanko shi yau Ashura.
Haka abin yake cewa yau Ashura ne, amma abin da ake cewa babu alaka da Ashura da kashe Ashura. 10 ga wata ne da ake yin azumi saboda Allah ya tsiratar da Annabi Musa ko? To wannan tun jahiliya ake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tabbatar da shi. Wannan kuma abin bayan shekara 60 da hijira abu ya faru. To me alakan su? Ba su da alaka. Kuma a tsarin musulunci ɗaya aka yi maka mutuwa an ce ka je kai ta kuka, ko a lokacin da aka yi mutuwa ba aka ce ma almayyitu yu'azzab bi buka'i ahli alai. Mamaci ma in ƴan uwansa suna yi masa kuka bai hana ba, to wannan ma ana yi masa azaba ma sakamakon wannan kukan da suke masa a lokacin da ya mutu fa. To ma baluka wannan an ce shekara ta 60 bayan hijira, ka irga yanzu shekara nawa kenan da kashe Hussein. So saboda yanzu a cikin musulunci akwai tsarin cewa duk lokacin da ranar ta kewayo mutane su zo su nuna bakin ciki da tashi hankali, su saka wasu kayayyaki, su ringa dukan jikinsu, suna yanyanka jikinsu. Wannan ba musulunci ba ne, babu wannan a musulunci. Tsarin musulunci babu ranar tunawa da wani abu, babu tunawa da ranar da aka haife ka, tunawa da ranar da mahaifinka ya rasu, tunawa da ranar da aka yi kaza, babu wannan a musulunci. Ko da mutane suna yi. Idan da akwai, da mun gani cewa sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi ranar tunawa da mutuwar manzo Allah. Akwai musibar da musulmi suka gani a rayuwarsu saboda ranar mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun taɓa yin ranar tunawa da ita? Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama ba su taɓa yi ba. Sun taɓa yin ranar tunawa da mutuwan Abubakar Siddiq? Umar bin Khattab kashe shi akai, shahada yi. Umar bin Khattab a musulunci in za a ce ka jera mutane a musulunci, in ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka cewa Umar, kafin ka zo kan Hussein. To Umar an kashe shi, Uthman an kashe shi, Ali bin Abi Talib man shine baban Hussein ne, an kashe shi. Duk a tarihi an san ranakun da aka kashe su. Me yasa a musulunci ba a ranar da aka kashe su idan ta zo mutane su zo su ce muna tuna da ranar? In ma wani abin alkhairi ne ya faru da musulmi, baya cikin tsarin musulunci a zo a yi ranar farin cikin tunawa da wannan abin. An ci nasara a Badar, an ci nasara a Fathu Makka, an ci nasarori daban-daban da Allah madaukakin sarki ya ba wa musulmi lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin Abubakar Siddiq, lokacin Umar, lokacin Uthman, lokacin duk an ci nasarori, an sami abubuwa na farin ciki. Ba wanda ake cewa ranar farin cikin kaza ta zo bari mu tuna ta, babu wannan a musulunci. To daga kaga ba waɗansu da za su yi wannan abin cewa ranar kaza ta zo, ranar kaza ta zo, bari a yi kaza, ballantana ma a zo ana yin wani abu na nuna wato ainihin baƙin ciki da abin da ya faru da Hussein. To shi Ibn Zayyad shi ne ya sa aka yi wannan runduna 4,000. Da can ya ma shirya rundunar zai tura su Dailam ne, amma da ya sami cewa Yazid ya ce masa ga gwamnan sa ne, ya ce ga abin da za a yi, ga kuma wannan ya to, suka ce to za su taimaka masa. Shi sa ake cewa waɗanda fa suka kashe suke kururuta kukan an kashe Ali Hussein bin Ali, su ne fa suka yi masa ƙofar rago suka kashe shi. Kuma suka sun yi masa sanadiyar mutuwa, kuma suka zo suna gaya wa duniya kuma cewa sun mutu. Saboda haka aka kawo masa kan. To wani abin mamaki da ya faru, shi wanda yake rawaito wannan bayanin, lokacin da aka kawo kan Hussein gaban Ubaidullah bin Zayyad, shine bin Zayyad din, Ubaidullah bin Zayyad, da aka kawo kansa yana kallo har yana sa sanda yana daga leban kan nasa haka, ice ina gurin abin da ya faru, ice kuma ina nan aka kawo kan Ubaidullah bin Zayyad da Mukhtar bin Ubaid ya kashe shi, ya yanke kansa. Aka kawo kansa, ina kallon kansa, gashi kansa shi ma an yanko shi, an kawo shi gaban abin nan. Ice shi kuma ina nan kuma aka yanke kan Mukhtar, aka kawo Mus'ab bin Zubair, shi ma wani biyar sa aka yanke kansa aka kawo, yanda ya yanke kan wancan shi ma aka yanke kansa aka. Ice wallahi kuma ina nan aka yanko kan Mus'ab bin Zubair aka kawo shi gaban Hajjaj bin Yusuf al-Saqafi. Su huɗu, an yanke kan Hussein an kawo wa Ubaid ibn Zayyad, an yanke kan Ibn Zayyad an kawo wa Mukhtar, an yanke kan Mukhtar an kawo wa Mus'ab bin Zubair, an yanke kan Mus'ab bin Zubair an kawo shi gaban Hajjaj bin Yusuf al-Saqafi.
Shine ba yanke kansa aka yi ba, kan gadonsa ya mutu. Wannan yana nuna in mutum yana kan mulki, wato yana rubuta komai da zai faru a kansa ne. Don abin da ya yi shi ma me? Eh? Saura ka ranku? Eh. To. Amin. Amin. وأوصى عبد الله بن مسعود أن يصلي عليه الزبير بن عوام. وذهب جماعة إلى أن الوالي أحق من الولي. Sarki shi ya fi cancanta yi sallah. Wa huwa qawlu Alqama wal Aswad wa Suwaid bin Ghafla wa Ata wa Tawus wa Nakhai wa Mujahid wa Salm wal Qasim wal Hasan. Duk gaba ɗaya suka ce ga wanda suna ganin cewa shugaba shi yafi kamata yi sallah. Wa qala al Hasan: az-zawju ahqqu bi salati ala al-mar'ati min al-aql. Miji yayi wa matarsa sallah shi yafi cancanta akan dan uwanta. Wa ruwiya an Ikrima an Ibn Abbas qala: lamma sulli ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama udkhila ar-rijal. Aka da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, sai aka fara shigar da maza, suka je suka yi sallah daki daki, gungu gungu. Wa sallu alaihi bighairi imamin, sai suka yi masa sallama sallah ba tare da liman ba, kowa arsalan, kowa shi kadai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Ba shugaba a lokacin. Shine hikiman sahaba Annabi sallallahu alaihi da suka yi sauri aka je aka yi abin nan, saboda akwai hadari a irin wannan lokacin, rashin shugaba. Hatta faragu, thumma nisa, sannan mata, fa sallaina alai, suka yi masa sallah, thumma subyan fa sallu alai, thumma al'abid, sannan bayi, fa sallu alaihi arsalan lam ya ummuhum ahad, ba wanda ya jagoranci sallansa. Qala Shafi'i: wa dhalika li'izami amri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi abi huwa wa ummi wa tanafusihim fi an la yatawalla al-imamata fi salati alaihi ahad. Saboda in ya wani ya jagoranci sallansa, ai shi kansa wannan wani hujja ne ko? To shine sautin da ba a tabbatar ba sai aka bari. Wa sallu fil masjid alaihi marratan ba'da marra. Wasu suke masa sallah ɗayan bayan ɗaya, haka aka yi tai, haka aka yi tai. Wancan mas'alar da ake maganin cewa wannan ya yanke kan wannan, shi ma an ya kawo gaban wannan, shi ma wannan an yanke kansa an kawo gaban wannan. Ake ce wani sarki da aka ce ya kama wani wanda suke adawa da shi, ya yanke masa hukuncin kisa, ya sa ranar da za a kashe shi, aka zo da shi za a kashe shi, sai aka gaya masa wata yarsa da yake matuƙar ƙauna, ‘yan nan tana nan tana ta ihu, tana gurshe kan kuka. Sai ce a dakata, a je a zo da ita. Aka je aka zo da ita, ce me kina so rabu da shi ne? Ta ce a'a. Kina so masa wani kisa ne mai sauƙi? Ta ce a'a. Ah, me yasa ki gurshe kyan kuka yau ko ranar farin ciki ce, abokin gaba mun same shi za mu gama da shi? Ta ce ba wannan nake kuka ba, ina kuka ne ranar da kai ma za a zo a yi maka haka. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.